Shugaban ƙungiyar Hamas Ismail Haniya ya ce suna gab da cimma yarjejeniyar dakatar da buɗe wuta da Isra'ila. A wata sanarwa da ya wallafa a shafin Telegram, Haniya ya ce Hamas ta aika wato ta aika wa Qatar saƙo wadda ke ƙoƙarin shiga tsakani a tattaunawar kan sako ƙarin waɗanda Hamas ɗin ta garkuwa da su daga kudancin Isra'ila.
Sources indirectly involved in the negotiations are more optimistic than ever.
Wakilin BBC ya ce majiyar masu shiga tsakanin sun ce a wannan karan akwai ƙwarin gwiwa kan batun, za kuma a sako wasu daga cikin waɗanda aka yi garkuwa da su, inda ita kuma Isra'ilar za ta dakatar da wuta na kwanaki 3 zuwa 5. Tuni kuma shugaban ƙungiyar agaji ta Red Cross ya tafi Qatar domin tattauna kan batun sakin Isra'ilawan. Daraktan asibitin Indonesia da ke Gaza ya shaida BBC an shafe daren jiya ana ci gaba da harba makamai asibitin. Dr. Marwan Al-Sultan ya ce akwai marasa lafiya 500 waɗanda har yanzu ke cikin asibitin, wanda ya zama sansanin yaƙi tun jiya Litinin. Ya kuma zargi Isra'ila da ƙaddamar da hare-hare ta sama cikin asibitin.
What we're seeing is this focus by the Israeli military on some of the
Wakilin BBC ya ce abin da muka gani shine Isra'ila ta mai da hankali kan wasu asibitoci tun jiya Litinin, kuma ta fara kaddamar da hare-hare a asibitin Indonesia wanda ke arewacin Gaza da kuma ɗaruruwan marasa lafiya suke ciki. Shugaban hukumar lafiya ta duniya Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus na daga cikin waɗanda suka soki matakin na Isra'ila kan kai hari asibiti. Kamfanin dillancin labaran Falastinu Wafa ya rawaito mutane 17 ne suka mutu a hari ta sama da sojin Isra'ila suka kai da tsakar dare a sansanin 'yan gudun hijira na Nusrat da ke tsakiyar Gaza. Kawo yanzu dai wato Isra'ilar bata ce uffan kan wannan ba. Ana zargin sojin Isra'ila da kaddamar da hare-hare ta sama babu kakkautawa a asibitocin da ke Gaza. Sai dai kuma wato Isra'ilar ta sha kare matakin da cewa ta mai da martani ne kan harbin da wani ɗan bindiga ya musu daga wani gini kusa da sansanin 'yan gudun hijirar. To masu sauraro, labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Mai ɗakin tsohon shugaban Amurka Michelle Obama ta shaida BBC cewa yara da dama a duniya ko 'yan mata da dama a duniya suna fuskantar matsalar auren wuri, lamarin da bai kamata a kau da kai ba. Mrs. Obama dai na magana ne lokacin ziyarar da ta kai Malawi, ƙasar da ake aurar da kashi 42 cikin 100 na 'yan mata waɗanda ba su kai shekaru 18 ba.
We can't afford to ignore this issue and assume that we can make
Ta ce bai kamata mu kau da kai kan wannan batun ba matuƙar za a tattauna kan wasu batutuwan na daban. Sauyin yanayi da talauci da yaƙe-yaƙe na daga cikin dalilin auren wuri. Majalisar Ɗinkin Duniya dai ta yi kiyasin ana aurar da mata miliyan 12 a kowace shekara waɗanda ba su kai shekara 18 ba. Brazil na fama da matsanancin zafin da aka daɗe ba a ganin irin shi ba a wasu sassan ƙasar. Yanayin zafin da ya kai maki 44.8 a ma'aunin Celsius, kamar yadda hukumar kula da yanayin ƙasar ta bayyana. Sauyawar yanayin dai ta janyo hukumomi sun fitar da gargaɗi a sassa daban-daban na Brazil, wata guda gabanin shigowar lokacin wato bazara a wasu wuraren. A ɓangare guda kuma, mawaƙiyar Amurka nan Taylor Swift ta soke bikin kalankuwar da ta fara bayan ɗaya daga cikin 'yan kallo ta fara rashin lafiya, daga baya kuma ta rasu a ranar Juma'a da ta wuce saboda tsananin zafi. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Tuma Dalla, sai kuma rahotanni inda za mu faro daga Gaza. Ƙungiyar agaji ta Red Cross ta ce shugabanta ya yi tafiya zuwa ƙasar Qatar domin gana da ƙungiyar Hamas da kuma wakilan gwamnatin Qatar. Sanarwar na ƙungiyar na zuwa ne a daidai lokacin da rahotanni ke cewa za a iya sakin wasu mutanen da Isra'ila, wato wasu mutanen 'yan Isra'ila da aka yi garkuwa da su. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Shin ko balaguron da shugaban ƙungiyar agaji ta Red Cross ya yi zuwa Qatar da ganawar da zai da shugabannin ƙungiyar Hamas na nufin cewa nan ba da jimawa ba za a saki Isra'ila wanda ake garkuwa da su a zirin Gaza? Kungiyar Red Cross dai ta ce ba ta shiga tsakani domin tattaunawa kan batutuwan da suka shafi garkuwa da mutane. Hasali ma ƙasar Qatar ce ta taka muhimmiyar rawa a sakin da aka yi wa mutum huɗu daga cikin fiye da 200 da ake garkuwa da su a zirin Gazan. A yanzu dai an samu tabbaci daga jagoran ƙungiyar Hamas Ismail Haniyeh, wanda ya ce sun kusan cimma matsaya da Isra'ila kan wannan batu. Sanarwar da aka wallafa a shafin Telegram ta ce Hamas ta tura wa Qatar da saƙo Wadda ita ce take shiga tsakani a tattaunawar sakin ƙarin mutanen da aka yi garkuwa da su a kudancin Isra'ila a watan Oktoban da ya gabata. Sai dai yayin da ake wannan ƙoƙari, shugaban asibitin Indonesiya da ke Gaza ya shaida BBC cewa sojojin Isra'ila na ci gaba da kaiwa asibitin hari. Hukumar Lafiya ta Duniya ta bayyana harin da ya kashe mutum 12 da ke cikin asibitin a matsayin abu mai tayar da hankali. Kawo yanzu dai ba a san adadin Falasɗinawa da aka kashe a zirin Gaza tun bayan lokacin da Isra'ila ta ƙaddamar da farmaki. Ma'aikatar lafiya ta Hamas ta ce adadin ya kai 13,000, inda da dama daga ciki yara ne. A wani taron manema labarai, Sakatare Janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya nuna damuwa akan adadin.
Now, without entering into discussing the accuracy of the numbers that were published by the
Ya ce ba tare da yin magana akan sahihancin alƙaluman da hukumomin Gaza suka wallafa ba, abin da ya bayyana a fili shine cewa a cikin 'yan makonnin nan an kashe dubban yara ƙanana. Wannan shine abin damuwa, saboda tun bayan lokacin da aka bani wannan mukami na sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya, ban taɓa ganin yawan farar hula da aka kashe a cikin rikici irin wannan ba.
Since I am Secretary General.
A wani labarin kuma, jarirai bakwaini 28 daga cikin 31 da aka kwashe daga asibitin Al-Shifa da aka yi wa ƙawanya a Gaza sun isa ƙasar Masar. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce an wuce da 12 daga cikinsu birnin Alkahira ta jirgin sama domin samun ƙarin kulawar asibiti.
Rahoton da Raliya Zubairu ta haɗa mana kenan. To bari shirin namu ya nufi Najeriya. Yayin da ake tafka zazzafar muhawara akan hukunce-hukuncen da kotuna ke yankewa game da zaɓen gwamnan da aka yi a wasu jihohi, ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP Atiku Abubakar ya yi zargin cewa jam'iyyar APC mai mulki na amfani da ɓangaren shari'a da nufin murƙushe jam'iyyun hamayya. Ya yi misali da hukuncin da kotunan ɗaukaka ƙara suka yanke a wasu jihohi, ciki har da Zamfara da Filato da Kano da kuma Nasarawa. Yana cewa gwamnati na rabewa ne da shari'a wajen kwance, wato wajen ƙwace jihohin da ke ƙarƙashin ikon jam'iyyun adawa. To sai dai kuma jam'iyyar APC ta musanta wannan zargi. Ga rahoton Ibrahim Isa.
Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP a zaɓen da ya wuce, Atiku Abubakar, ya ce sun lura da take-taken jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya kuma sun fahimci cewa da sannu tana nema ne ta murƙushe hamayya baki ɗaya. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya yi zargin cewa APC na amfani da ƙarfi wajen yin maguɗi ko raɓewa da ɓangaren shari'a wajen soke nasarar da 'yan hamayya suka samu a wasu jihohi, ciki har da jihar Kano da Zamfara da Plateau da kuma Nasarawa. Malam Abdulrashid Shehu shine mataimaki na musamman ga ɗan takarar shugaban ƙasar.
Ita jam'iyyar APC da ke mulki tana ƙoƙarin karya dimokuraɗiyyar wannan ƙasa, domin wannan ɓangare na shari'a ɓangare ne da yake cin gashin kansa. Amma yadda muke zargin sun yi kutse wajen shiga wannan ɓangare tare da yin ƙoƙari da yunƙurin karɓar wasu jihohi. In ka kalla, jihohi ne da suka to daga ɓangaren wato jam'iyyu na hamayya. Ita APC take ƙoƙarin tabbatar da wato jam'iyya guda ɗaya a Najeriya wanda zai kashe karsashi na dimokuraɗiyya a wannan ƙasa.
Sai dai jam'iyyar APC ta yi fatali da zargin, tana cewa tsohon mataimakin shugaban Najeriya na nema ya zama mai magana biyu. Malam Bala Ibrahim shine daraktan yaɗa labarai na jam'iyyar APC.
A baya Atiku Abubakar ya jinjina a ɓangaren shari'a saboda yadda ɓangaren shari'ar nan ya riƙa taimakonsa a yaƙin da ya riƙa yi da tsohon shugaban ƙasa Chief Olusegun Obasanjo. Abinda kullum yake cewa shine ɓangaren shari'a shi ke ceton dimokuraɗiyya. To yau kuma saboda abubuwa sun sauya, ɓangaren shari'a kuma ya zama wurin zargi da duk wasu abubuwa na ɓatanci. Wannan ba daidai ba ne. Don haka bai kamata mutane irin Wazirin Adamawa su riƙa irin waɗannan maganganu ba. Wannan soki burutsu ne, wato maganganu ne da suke nuna kamar ɗimauta.
Wannan batun shari'a dai shine ya sha gaban manyan jam'iyyun siyasa da masu mulki da 'yan hamayya a jihohin da ake wannan kace nace a kansu. Lamarin da ya sa da dama suka koma ga Allah. Alal misali, jihar Nasarawa na cikin wuraren da suka dukufa suna addu'a. Honorable Adamu Musa Alkali shine mai taimakawa gwamnan jihar akan harkokin siyasa.
Wannan zaɓe incin mutane ne suka ɗauka suka ba mu saboda yadda da suke da shi akan gwamnati. To muka ga abin da ya dace a wannan lokaci illa mu tsaya da addu'a. Shi yasa da cocina da masallatai sai maganin addu'a, Allah ya ba mu mai girma gwamna nasara a wannan kotun ɗaukaka ƙara.
Mr. Mike Omeri jigo ne a jam'iyyar PDP a jihar Nasarawa, wanda ya ce sun saba da sanya addu'a cikin lamarinsu.
Tun farko a tafiyan shi kamar David Ombugadu, an fara da addu'o'i ne da sauransu. Musulmai da Krista suna nan suna addu'a. Ana ƙoƙarin ne a tabbatar cewa ko da an sami wannan mulkin, nufin Allah ta bishe wanda Allah zai bashi don jama'a da dukiyar ƙasa da walwala, kowa ya ji daɗi.
'Yan magana dai kan ce shari'a saɓanin hankali, don haka kan 'yan Najeriya da dama ya ɗaure, kuma hankalinsu ya koma kan ɓangaren shari'a wajen ganin yadda za ta kaya a kotuna daban-daban da ake kalubalantar nasarar da wasu gwamnonin suka samu a zaɓen da ya wuce.